A'udhu billahi minash shaitanir la'inir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad wa ajil farajahum. Masu kallon masu girma, barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da sake haɗuwa da ku a wannan tasha taku mai albarka ta Alwilaya TV Hausa, a shiri da yake zuwa maku mai taken Mabuɗin Aljanna. Shiri ne kamar yadda kuka sani wanda a ciki muke kawo maku ayyuka da suke da alaƙa da watanni guda uku masu daraja, watan Rajab, watan Sha'ban da watan Ramadan masu daraja, waɗanda a ciki Allah Maɗaukakin Sarki ke buɗe ƙofofin rahmansa ga bayi domin samun daman shiga a cikin sauƙi. Muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ya sanya mu cikin waɗanda za su samu shiga wannan ƙofa ɗin, ya zamo mun samu rahma na Allah Maɗaukakin Sarki a cikin waɗannan watanni masu daraja masu albarka. Kamar yadda muka yi ishara a shirin, ko kamar yadda masu kallo masu bibiyan mu suka sani, shirin mukan fara kawo abu ne da yake da alaƙa da salloli na darare, wanda a shirin da ya gabata mun kawo sallah na dare na 21, wanda a yau insha Allah za mu kawo sallah na dare na 22, wanda ruwaya ya zo cewa wa man salla fi lailati thaniya wal 20, wanda ya salla a daren 22 ga watan Sha'ban, min Sha'bana, na watan Sha'ban, raka'ataini yaqra'u fi kulli raka'atin fatihatal kitab, raka'o'i guda biyu kuma yayi Fatiha, yakan karanta Fatiha a kowace raka'a marra, kafa ɗaya, wa qul ya ayyuhal kafirun, sannan ya karanta qul ya ayyuhal kafirun marra, kafa ɗaya, wa qul huwallahu ahad, sannan ya karanta qul huwallahu ahad 15 marra, kafa 15. To Allah Maɗaukakin Sarki ya tanadar mashi da wasu abubuwa wanda a cikin wannan watanni yake tanadar ma bayi, wanda za mu ƙara maimaita sallan yadda take. Ana yin sallah ne a daren 22 ga watan Sha'ban, a sallah raka'o'i guda biyu, kuma ana karanta Fatiha kafa ɗaya a kowane raka'a, sannan a karanta qul ya ayyuhal kafirun kafa ɗaya, sannan sai a karanta qul huwallahu kafa 15. Salloli ne raka'o'i guda biyu, Fatiha ɗaya, ƙulya ɗaya, sannan sai qul huwallahu kafa 15. Wannan sallah ɗin an ruwaito cewa wanda ya yi ta a daren 22 ga wata, kataballahu ta'ala ismahu fi asma'is siddiqin. Allah Maɗaukakin Sarki zai sanya sunan shi a cikin sunan siddiƙai. Waja a yawmal qiyama, sannan zai zo a ranar alkiyama fi zumratil mursalin, a cikin tawaga na mursalai. Wa huwa fi sitrillahi ta'ala, kuma Allah Maɗaukakin Sarki zai suturta shi. Wato falalan da aka ambata dangane da wannan sallah ɗin shine cewa wanda ya yi shi, Allah Maɗaukakin Sarki zai sanya sunan shi a cikin sunayen siddiƙai, sannan zai zo a ranar gobe kiyama a cikin tawaga na mursalai, sannan kuma Allah Maɗaukakin Sarki zai suturta shi a ranar gobe kiyama. Wannan falaloli muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ya ƙarfafi gwiwanmu wurin aikata wannan ayyuka domin samun wannan falala, domin samun wannan garaɓasa, alfarman manzon Allah da iyalan gidansa tsarkaka. Kamar yadda al'adan shiri ɗin yake, bayan mun kawo aiki da ake yi a cikin darare, mukan kawo ziyara ko mu ce munajati na Amirul Mu'minin Ali alaihi salam, da kuma gaɓoɓi da suke cikin wannan munajati ɗin domin amfana da karantar da mu ko da ilmomi na addini da suke cikin wannan gaɓoɓi ɗin na munajati. Mun faɗi a baya cewa mun gama gaɓan da ya gabata, za mu shiga gaɓa na gaba da Al'imam alaihi salam yake cewa: Ilahi lam yakun li haulun fa antakila bihi an ma'siyatik illa fi waqtin aiqadhtani li muhabbatik wa kama aradta an akuna kuntu fashakartuka bi idkhali fi karamik wa li tathhir qalbi min awsakhil gafalati ank. Wato a nan gaban akwai abubuwa shi ma muhimmai da Amirul Mu'minin Ali alaihi salam ke ƙoƙarin koyar da mu a cikin rayuwarmu. Na farko shine muhimmancin ƙaunar Allah Maɗaukakin Sarki. Ƙaunar Allah Maɗaukakin Sarki, kamar yadda muka yi ishara, ƙauna Da Allah Maɗaukakin Sarki yake jefa ma mutum a cikin zuciyarsa, so yakan zamo garkuwa a gare shi daga aikata abin da ba daidai ba. Duk wanda kaga yana aikata abubuwa ba tare da la'akari da na zunubi da saɓo, ba tare da ya ji gezau ba, to ya rasa wannan abin da muka yi ishara a zaman baya cewa ya rasa wannan kunya ɗin tsakanin shi da Allah, ya rasa kuma kunya a tsakanin shi da mutane, kuma ya rasa kunya a tsakanin shi da kanshi. To shi ƙauna da Allah Maɗaukakin Sarki ke jefawa a cikin zukatan bayinsa, wannan ƙaunan yakan zamo kaman garkuwa ne ga bawa daga aikata abubuwan da ya shafi saɓon Allah. Wannan abin da Amirul Mu'minin Ali alaihi salam ke ishara a ciki. Sannan akwai godiya ga Allah. Yaya ya kamata mu godiya ga Allah? Nau'o'in godiya nawa ne? Duka wa'innan suna ƙunshi a cikin wannan wanda muke ƙoƙarin mu yi ishara zuwa gare shi. Kamar yadda muka faɗi cewa shi wannan godiya ɗin ko kuma wannan ƙauna ɗin na Allah Maɗaukakin Sarki ita ce takan zamo garkuwan bawa daga faɗawa cikin zunubi. Ko a rayuwarmu na duniya za mu ga cewa duk wanda kake son shi kakan yi ƙoƙari da gaggawa wurin biyan buƙatan shi, yin abin da yake so. Kakan yi ƙoƙari ka gane menene yake so sai ka yi mashi wannan saboda ka faranta ran shi. Hakan nan kakan yi ƙoƙari ka gane menene baya so, ka guji yin wannan abun saboda shi ma me kada ka ɓata mashi rai. To haka ne duk wanda yake ƙaunan Allah da gaske yakan yi ƙoƙari ya gane me Allah yake so, me Allah ya bai so. Abin da Allah yake so zai je zuwa gare shi da gaggawa, abin da kuma Allah bai so yakan yi ƙoƙari me ya guje mashi da gaggawa. Shi sa wani mai baiti yake cewa ta'sul ilaha wa anta tudhiru hubbahu, kana cewa kana son Allah amma kuma kana bayyana cewa kana son Allah, kana bayyanawa a zahiri, kana bayyanar da cewa kana son Allah Maɗaukakin Sarki a zahiri, amma kuma kana zuwa kana saɓa mashi. Lokaci guda kana bayyanar da cewa kana son shi, a lokaci guda kuma kana saɓa mashi. Ko mutum ne ka ce kana son shi amma duk abin da yake so baka so, ai bai yiwuwa. To shine yake cewa ta'sul ilaha wa anta tudhiru hubbahu hadha mahalin, ko kuma hadha mahalin fil fi'ali badi'u. Ka zo da wani abu ne sabo a cikin ayyuka, aiki ne wanda yake ba mai hankalin da zai anshe shi. Law kana hubbuka sadiqan, da san nan da kake yi da ka faɗi cewa kana yi na gaskiya ne, to ai la'atatahu, da ka yi masa da'a, da ka yi masa biyayya. Innal muhibba, saboda shi mai so, liman yuhibbu, ga wanda yake so, muti'u, yana mashi da'a ne. To babu yanda za a yi mu ce muna ma Allah, muna son Allah, amma kuma lokaci guda muna saba mashi. Da abin da bai so shi muke yi, kuma da abin da yake so ba ma yi. So wannan baiwa ne kuma falala ne kuma ni'ima ne ga bawa ya zamo yana son Allah. In dai son Allah na hakika bawa yake yi, to tabbas ba zai saba mashi ba. Wannan yana daga cikin sirrika da hatta manzon Allah sallallahu ko Allah Maɗaukakin Sarki ya fara wajabta son manzon Allah. Yana kuma daga cikin sirrika da Allah da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam da ma Allah Maɗaukakin Sarki suka ce a so Ahlul Bait, kamar yadda yake cewa ku so manzon Allah, ku koyar da ku ladabtar da 'ya'yanku abubuwa guda uku: san manzon Allah da san iyalan gidansa da karatun Alkur'ani. Saboda ɗan adam idan ya so abu to yana mashi biyayya. In ya so abu a koda yaushe yakan yi ƙoƙari mai ya yi biyayya ga wannan abun, baya son ya saba ma wannan abun, baya so ya zamo ya fusata wanda yake so. In dai mai hankali ne. Ana iya samun mai so ɗin wanda bai da hankali sai ya zamo yana yin abin da duk zai ɓata zuciyan wanda yake so. So wannan ba mai so ne mai hankali kuma ba so ne na hakika ba. So na hakika shine ka yi ƙoƙarin fahimtar abin da mai son wanda kake so yake so, ka yi ƙoƙarin fahimtar abin da wanda kake so yake ƙi, domin ka guje ma wancan, kuma ka yi abin da yake so domin faranta ran shi. Wannan ne zai dawwamar da ƙauna, zai dawwamar da soyayya a cikin rayuwa. Za mu tsaya ana nuna mana lokaci ya yi mana halinsa. Insha Allah a gaba za mu ƙara ishara zuwa ga wannan, sannan mu ɗora da abu na gaba, wato godiya ga Allah Maɗaukakin Sarki bisa ni'imomi wanda Amirul Mu'minin Ali alaihi salam yake koyar da mu akan cewa a koda yaushe mu yi, daga ciki har da ɗa'a da yin bautan Allah. Idan ka yi bautan Allah ya kamata ka gode masa, wanda za mu yi ishara gare shi insha Allah a sama na gaba. Ku ci gaba da kasancewa tare da mu sai mun haɗa shiri na gaba ɗin. Kafin nan nake cewa wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.